Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Tabbas Abdul Jabbar ba shi da lafiya, amma ban ce an sa masa guba ba, in ji lauyansa. Bayan riƙe da zancen rashin lafiya Abdul Jabbar da aka yi, zancen ya zama wani abu mai wuyar fahimta, inda wasu ke ganin kamar zancen akwai lauje cikin naɗi. Bayan da Daily Trust suka bayyana cewa ba shi da lafiya yana zubar da jini ta dubura, sai wasu suka yaɗa cewa ai guba aka saka masa a gidan yari, wanda aka yi sa hukumar gidan ta musanta wannan zance. Sai dai alabazin mai magana da yawun gidan gyaran halin ya ce Abdul Jabbar yana cikin ƙoshin lafiya kuma baya cin abincin gidan, daga gida ake kawo masa abinci. Hankalin iyalinsa ya tashi da jin wannan labari.
Sana DSC Musbahu Lawan Kofar Nasara, kakakin ajiya da gyaran halin rashin jihar Kano. Wannan magana da ake yaɗawa a social media na cewa malam an zuba masa guba ƙarya ne. Malam yana cikin ƙoshin lafiya, shi da kansa yi mamaki da ya ji wannan bayani na wannan ƙarya da aka yi masa da ƙazafi da aka yi masa. Wanda tunda Malam Abdul ya zo gidan ajiya da gyaran hali, aka sahale masa dama wata doka ta ce a bashi cewa zai yi ciyarwar kai tsaye idan mutum na jiran shari'a. Wanda alhamdulillahi idan aka baka wannan dama za ka ba da amintattun wanda ka yarda da su, su ne waɗanda za su dinga kawo maka abinci. Tunda aka Malam Abdul gidan ajiya da gyaran hali, abincin gidansa ake kawo masa yake ci, da ruwan gidansa yake sha. Bai taɓa cin abincin gidan ajiya da gyaran hali ba, kuma bai taɓa shan ruwan gidan ajiya da gyaran hali ba. So wannan magana da ake faɗi na cewa an sa malam guba ƙarya ne. Kuma Malam Jabbar shi da kansa yayi mamaki, da ɗansa ma yau da ya kawo masa abinci, wato ɗansa yayi mamaki ya ce an tayarwa da iyalan Malam Jabbar hankali na cewa wai malam an zuba masa guba. Saboda haka a yanzu haka da nake wannan magana, hukumar gidan ajiya da gyaran hali ta sa bincike na neman shi wannan lauya da ya yi kasafi na cewar wato an sa Malam Jabbar guba. Kuma a hakikanin gaskiya shi kansa wato lauyan da yake tsaye akan Malam Jabbar shine Barista Rabiu Shaibu, shine lauyan da Malam Jabbar ya yarda da shi, kuma shine wanda ko me za a yi a gurbin Jabbar yakan zo ya tsaya a gaban Malam Jabbar da sahalewarsa yake. Saboda haka shi ma da kansa ya karyata wannan labari, ya ce bai san shi ba, bai san ya haka wannan labari ya fito ba. Saboda haka yanzu a haka da muke magana nan, gidaje da gyaran hali suna nan sun sa binciken wannan lauya lallai ya kawo kansa domin ya yi mana bayanin ta ina aka sa malam guba. Shin iyalan malam ne suka sa masa guba, ko kuma a ina malam ya samu guba? Wannan shine bayanin da muke so ya amsa mana.
Wannan kalma ta yana cikin ƙoshin lafiya sai ya zama ta kore wancan bayani na farko da lauyan Abdul Jabbar ɗin Barista Rabi'u Sha'ibu ya faɗa wa Daily Trust, inda wasu ke ganin malamin ba abin da ya same shi ma tun farko. Sai dai daga baya lauyan malamin ya sake fitowa ya tabbatar da rashin lafiyar malamin, sai dai ya bayyana cewa bai san inda aka samu labarin saka masa guba ba, wanda wannan kalma ta saka guba ita ce ta rikita zancen. A taƙaice dai Abdul Jabbar yana fama da rashin lafiya kuma yana zubar da jini, kamar yadda lauyan ya bayyana wa Daily Trust da farko, sai dai ba wanda ya ce guba aka saka masa.
Da magana ta gaskiya, wannan labari ba daga mu yake ba, kuma dai ni lauyan da nake magana da yawun Sheikh Abdul Jabbar ba ni na fitar da wannan sanarwa ba. Abin da dai na sani kawai shine Malam Jabbar ba shi da lafiya, kuma an ɗauko likita ya duba shi, an kuma ba shi magunguna, kuma an ba shi cikakkiyar kulawa da ta dace daga wajen jami'an su gidan gyaran hali. Amma magana cewa wai ana zargin an ba shi guba daga bakin lauyan Sheikh Abdul Jabbar, wannan magana ba ni na faɗe ta ba, kuma da ba daga bakin ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar ta fita.